Fitintunu sun baibaye mu, kai ka ce alamun tashin alkiyama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata za su faro ne ta Najeriya. Kusan mafi yawan alamun tashin alkiyama da annabi yake faɗi ba a ce a iya Najeriya suke faruwa ba, amma kusan sun fi yawaituwa a Najeriya. Kashe-kashe ba tare da wani dalili ba, tare da faɗaɗar rukunan masu yin kisan a cikin dangogi na mutane waɗanda suka haɗa da maza, mata, yara, manya, sarakuna, 'yan siyasa, jami'an tsaro, har ma da waɗanda suke jingina kansu da addini suna gurguwar fahimta suna kashe mutane ba da haƙƙi ba. Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya tsokaci game da fitintunu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata za su fara a ƙarshen zamani, waɗanda sun haɗa da wawayen shugabanni waɗanda ba su san ciwon kansu ba, waɗanda ba sa yin abu a inda ya dace sai su yi tsanani a inda ake buƙatar sauƙi, inda kuma ake buƙatar tsananin sai su yi sauƙi a wajen. Sai suka lalata shugabancin ƙasa, suka gayyato musibu kala-kala a cikin wannan ƙasar. Ba yana magana akan waɗannan fitintunu, duk inda yazo sai ba da misali da wani abu da yake faruwa a wannan ƙasar, kama da misali da yadda shugabanci ya koma a Najeriya a yanzu, da misali da kashe Fatima da 'ya'yanta. Ga dukkan alamu malam yayi waɗannan maganganu daf da ba da jimawa ba da kashe Fatima da 'ya'yanta. To amma dai yanzu malam ya sake dawo da wato wani yanki na waccan wato lakca da yayi a cikin wani bidiyo mai kimanin minti 10 wanda ya saka a shafinsa, domin munasabar yanayin da ake ciki ba ta karewa. Kowane lokaci abubuwan suna jaddaduwa ne, ana buƙatar sauraron su a ko da yaushe. Maganin Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale game da matsalolin Najeriya a yau da alamun tashin alkiyama a yau maganganu ne masu tsada da aka rubuta da tawadar zinare. Mai sanya amfana ya saurara. Wataƙila lokacin da zaka saurari waɗannan jawabai ka zo da ƙarfin gwiwarka, wataƙila kafin ka je ƙarshe sai jikinka ya mutu likis, ba don komai ba sai don karaya da yanayin yanda duniya ta koma ƙarshe, tare da samun guzurin tanadin imanin da zai taimaka maka wajen yin abin da ya dace domin tsira bayan mutuwa, domin wannan duniyar ta taho ƙarshe, ka sani ko baka sani ba. Na'am, in baka sani ba, saurari wannan bidiyon.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta haska mana yadda al'amura za su faru, yadda za su kasance. Akwai lalacewar al'amuran da in ta kai ma za ka ji cewa in dai ba za ka iya nagarta ba, gwanda Allah ya ɗau rayuwarka. Al-Imam al-Bazzar a cikin Al-Musnad ya rawaito, da Imam Ahmad a cikin Al-Musnad, da Imam Tabarani a cikin Al-Kabir wal Awsat. Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari lokacin da yake sharhin hadisin Anas ibn Malik wa sakata anhu, wanda ya nuna insha Allah ba zai wuce Hasan ba. Daga Abbas ibn Abi Abis al-Ghifari, ko Abbas ibn Abbas al-Ghifari. Na san professor zai min dariya ya ce, "To ina ruwanka da sai ka ce musu Abbas ibn Abis?" Ba karatu ba zai yi a haka ba, tunda haka kai ma ka koya. Astaghfirullah alazim. To daga Abbas ibn Abi Abis al-Ghifari, Allah ya kare yadda a gare shi. Wata rana suna tare da wani tabi'i ana kiransa Ulaim al-Kindi, wasu suna cewa Ali. To suna saman rufin gida, a al'ada akan ɗan hau sama a sha iska. To shi Abbas sai hango mutane suna ɗiban kayansu za su yi bulaguro, za su bar gari. Sai abu ya bashi mamaki, sai ce, "Ah, na mutanen fa?" Sai aka ce ai ana hasashen annoba za ta ɓarke ne a garin ba da daɗewa ba. Sai ce shine kuma suke guduwa? Me yasa ba su zauna ba? Aka ce wa zai zauna ya mutu? Sai ce, "Kai, ina annoba? Zo ga wani da yake son mutuwa. Bismillah, gani ni mutuwan nake so." Sai Ulam ya ce, "A'a, ashe baka ji labari an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta li dhurrin nazala bihi ba?" Shine hadisin Anas wanda a ƙarƙashin sa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin, yana cikin Bukhari. Manzo Allah ya ce kan wani ya ce ya kuskura ya ce yana so ya mutu. Sai ce na san da wannan hadisin, ba ban san shi ba, na san shi, amma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa badiru bil maut sittan, kwa iya roƙon mutuwa, kwa iya fatan ku hanzarta ku mutu ku riga wasu abubuwa guda shida. Ma'ana inda yadda za ka yi, ka yi fatan kafin abubuwa shida su zo mutuwa ta riga zuwa. Shine ma'ana badiru bil maut sittan.
Ga mutuwa, ga wasu abubuwa guda shida, wanne ka fi so? Ka fi son mutuwa fiye da abubuwa shidan nan su riske ka. Sai ce na ɗaya, imratus sufaha, shine sanda zai zama shugabanninku da aka ce dole ku yi musu da'a sun zama ba su da tunani mai kyau, ba'ana tunaninsu ba daidai yake ba, ba sa iya tasarrufi daidai. Inda ya kamata su kyautata sai su munana, kuma su je su kyautata a inda ba amfani ne da shi ba. Gaba ɗaya su fifita abin da ba shi ya kamata a fifita ba. Shugabanni dai sun ya zama suna da raunin tunani da raunin hankali. An taɓa lokacin da wannan mu'jizar ta Annabi sama ta fito ƙarara irin wannan lokacin? Ba a taɓa ba. Wa bai'ul hukum, da sanda za a dinga tallan shugabanci sai ka biya a baka, idan baka siya ba ba za ka samu ba. Wataƙila sahabbai sun je gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba su taɓa ganin wannan lokacin a ce wai sai ka siya sannan a zaɓe ka, sai ka biya a baka. Muku amanna wa saddaqna wa ra'ayna wa shahadna. Wa bai'ul hukum wa katharatu shurat, da kuma yawan 'yan doka, jami'ai. Malamai suka ce katharatu shurat, jami'an tsaro domin ba wa shugabanni kariya, so da shi kansa shugaba ya san bai kyauta ba, ba zai iya shiga cikin jama'a shi kadai ba, sai ya tara jami'ai tukunna waɗanda za su yi banga-banga ba shi kariya. An gane? Wa kasaratu shurat. Wasu kuma suka ce a'a, mutane ne suka lalace ta kai ba sa yin da'a sai an sa musu inda za su kula da su. Shi yasa jami'an kaza, kai wasu jami'an ma sai ka rasa to me bambancin su da jami'an kaza. Kuma ku lura, su waɗannan alamomin tashi alƙiyama ba wai kowane abu ne samun sa matsala ba ne, amma dai in dai ya bayyana to alƙiyama ta matso, ko kuma abin da manzo Allah subhanahu ce zai faru zai faru. Nawa kenan? Uku ko? Wastikhfafun biddam, da kuma a ɗauki jini ba a bakin komai ba. Ku ji alhinin da muka tashi da shi daga jihar Kano. Mace da 'ya'yanta shida gabaki ɗaya an yi janazarsu sakamakon yankan rago da aka samu wasu ɓata gari suka yi musu. Muna fatan Allah ya tona musu asiri, Allah ya ba wa hukuma damar tsayar da haddi na kisasi a kansu don su zama izina ga dukkan wanda yake da marmari da sha'awa ko kwaɗayin aikata irin waɗannan abubuwa. To manzo Allah ya faɗa wastighfafun biddam, jini ya zamba a bakin komai ba. Masu garkuwa su kama mutum su ce a ba su kuɗi, a ba su kuɗin kuma su kashe shi. Ta yanda in za ka tambaye su ma me ribar su ta kisan su ma ba su sani ba. Talakawa su yi kisa, masu kuɗi su yi kisa, jami'an tsaro su yi kisa, mata su yi kisa, maza su yi kisa. Yanzu dai a irin tsarin yanayin rayuwar da muke ciki babu wani nau'i na mutane da ba a same su da laifin kisa ba. To manzo Allah ya ce kaga wannan lokacin istighfafun biddam, wato jini ya zama ba a bakin komai ba. Manzo Allah ya ce wa nash'an, a wata nusa kuma wa nashwan yattakhiduna alqur'ana mazamin, da kuma kaga matasa sun mai da Qur'ani kawai sai dai a rera shi, amma maganar aiki da shi bata taso ba. Zaka iya samun tantagaryen ɗan iska kuma ya haddace Qur'ani, wanda a da ba a samu. Wannan yayi daidai da abin da Imam Darimi ya rawaito a cikin Sunan, athar ɗin Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, mawqufan alai walahu hukmur raf. Yace sayabla alqur'anu fi suduri aqwamin fayatahafatu kama yatahafatu ath-thawb yaqra'unahu la yajiduna lahu shahwatan wala ladha. Yace Qur'ani zai zo ya tsufa a cikin zukatan waɗansu mutane, ya dinga yagewa kamar yadda ka san tufafi in sun gaji suna yagewa saboda alamar gajiya. Suna karanta Qur'anin amma ba sa jin ɗanɗanansa, ba daɗin Qur'anin a cikin zuciyarsu. Yalbasuna juludad da'ani ala qulubiz dhi'ab, sun zama suna sanya wa kura ne fata akuya. Mutum ne nagari amma a cikinsa ba nagari ba ne. A'maluhum kulluha tama'un la yukhalituha khawf. Gaba ɗaya ayyukansu kwaɗayi ne, ba tsoron Allah a ciki.
In qassaru qalu sanablugh. In ka ce musu dan me, sai ce a ai ba komai dai, a bamu lokaci za mu gyara. Wa in asa'u qalu sayughfaru lana inna la nushriku billah. In kuma sun tafka aika aika, an kace me, ce ai Allah gafurur rahim ne, ai ba shirka muka yi. Ƴan uwa, a taƙaice lokacin da aka ɗiba min ya ƙare. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana matsala kuma ya haska mana magani. Maganin duka sun fito a cikin hadisan nan da na kawo. Mutane su zama nagari, qaumun salihuna, mutanen da basu damu da yawansu ko rashin yawansu ba, qaliluna, mutanen da taron mabannata ba sa tsorata su, fi nasi su'in kathirin, mutanen da suke yunkurin gyara duk wata barna, yuslihuna ma afsadan nasu, mutanen da ƙabilanci ko jam'iyya ta siyasa ko wani abu da ke iya haɗa mutane bai fi ƙarfinsu wajen fifita maslahar addini ba, annuzza'u min alqaba'il. Sannan mutanen da duk halin da za a shiga suna tsaye akan tafarkin Allah subhanahu wataala, ba sa karkacewa tafarkin Allah iyayensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umarni kuma da su yi riko da sunna. Ita wannan sunna shine al'amrul awwal, kamar yadda manzo Allah sama yana kwance a hadisin Abu Waqid al-Laythi ya ce innaha satakunu fitna, za fa a samu matsala fa a ƙarshe. To Mu'az yana wajen ya ce ala tasma'un, ba ku ji abin da manzo Allah yake faɗa ba? Sai manzo Allah ya gyara zamansa. Sai suka ce to ya Rasulullahi, to idan fitinar ta faru fa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi haka. Sai ya riƙe tabar madda yake zaune akan ta, yi riko da ita haka, ma'ana ku yi riko da addini yadda ya kamata.
To Allah muku rahama. Cikin abun da malam ya ambata guda shida waɗanda ya kafa hujja da su akan wato yiwuwar mutum ya halatta lokaci ya zo ya fatan ya mutu, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wani ya fatan ya mutu saboda wata cuta ko wani bala'i da ya faɗa masa. To amma fitintunu da yawa na zamani da suka haɗa da wato ayyukan zalunci, miyagun ayyukan alfasha waɗanda suke yawa a cikin al'umma, mutum yana gani ba zai iya hanawa ba. Ita kuma ɓanna tana ƙara yawaita, wataƙila tun kana jin ba za ka iya hanawa ba har ka dawo ka daina jin ciwon aikata da ake. Ta yiwu a waye gari ma har ka ji kana sha'awar aikatawa, daga baya sai ka tsinci kanka cikin abin da fasikai suke aikatawa. Shikenan daga ranar innakum idan mithluhum, shikenan kun zama irin su. Daga lokacin kaga an samu matsala. Matsalar kuwa ita ce bacin nagari da rikicewarsa da juyewarsa daga nagarta zuwa mugun abu. Ba komai janyo masa ba sai zama da mutanen banza da zamanantar su. To a irin wannan yanayin malam yana ishara da cewa wannan hadisin yana nuna cewa ya halatta mutum ya roƙi Allah ya ɗauki ransa domin kada fitintunu su riske shi waɗanda za su raba shi da imaninsa. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin takaici, dukkan abin takaici ya riga ya tabbata akan al'ummar wannan lokacin, a ce an fara zuwa irin wannan lokacin a zamaninmu, an fara zuwa a wannan lokacin namu wanda ba a taɓa ganin irinsa ba tun da aka halicci duniya, wanda ya haɗa miyagun laifuka da miyagun ayyuka, aka rasa wani mai tsawatarwa wani ko a lokacin jahiliya. Wasu abubuwan da ake a yanzu wallahi tarihi bai ruwaito cewa an aikata su ba. Tare da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana gyara. Ba komai rikita duniya ba a yau irin demokuraɗiyya. Allah ya kawo shugabancin da zai tseratar da duniya daga mawuyancin hali irin wannan wanda yake wa duniya barazanar tarwatsewa saboda zalunci da rashin gaskiya da rashin adalci a ban ƙasa. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.